Allah ya ce idan aka yi busa a cikin ƙaho, lokacin da za a yi busa na tashin duniya, nafkatun wahida, Allah ya ce busa ce ɗaya, wa humilatil ardu wal jibalu, Allah ya ce za a ciccibi ƙasa da duwatsu, za a ɗaga su, fa dukkata dakkatan wahida, Allah ya ce sai a musu markaɗa markaɗa ɗaya. Fa yawma idin waqa'atil waqi'a, Allah ya ce to a wannan rana mai afkuwa ta afku. Mai afkuwar ita ce alƙiyama. Ranar alƙiyama rana ce babba. Babu wata ini da ɗan adam ya taɓa gani a rayuwarsa mafi girma da nauyi a kansa kamar inin alƙiyama. Bayan rayuwa, bayan zaman barzakh, zaman kabari, za a sake haɗa mu a gaban Allah subhanahu wa ta'ala baki ɗaya mu, domin a yi sakayya ma kowa da abin da ya aikata a cikin wannan rayuwar. Alkiyama gaskiya ce. Duk daren daɗewa da a yi tashin alkiyama. Duk daren daɗewa da a yi tashin alkiyama. Allah a cikin Alkur'ani ya ce, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Allah ya ce ku ji tsoron ranar da za a mai da ku zuwa ga Allah. Ran da za a ce an yi tashin alkiyama, ran da za a ce an tattara bayi, an tsayi da su a filin alkiyama, wannan ranan Allah ya ce ku ji tsoron zuwan wannan rana. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku ji tsoron ranar da za a mai da ku zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuslamun, sannan a cika ma kowace rai aikin da ta aikata, a mata cikakken sakamako. Allah ce ba tare da an zalunce ta. A wani kusa ce istajibu li rabbikum min qabli.
استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير.
Allah madaukakin sarki ya ce istajibu li rabbikum, ku amsa ma Allah. In Allah ya ce ku yi, ku yi. In ya ce ku bari, ku bari. Istajibu li rabbikum, Allah ya ce ku amsa ma Ubangijinku, min qabli an ya'tiya yawmun, kamun wani ini ya zake muku. Min qabli an ya'tiya yawmun la maradda lahu min Allah. Allah ya ce kafin wani ini ya zo muku wadda ba wadda ya isa ya taka birki ma wannan ini ya ce ba za ta zo ba. Allah ya ce babu. Malakum min malja'in yawma idin, ba ku da inda za ku fake ma wannan inin a wannan ranan. Wa malakum min nakir, Allah ce kuma ba ku da wanda zai yi inkari ya tashi ya tsaya ya ce bai dace ranar ta zo a ranar ta zo ba. Allah ce ku bi ni, ku bi ni. Allah ce ku bi ni, ku bi ni kafin wannan ranar ta zo. Allah ce ku bi ni, ku bi ni, ku biye mini. Allah ce ku biye mini. Ɗaya daga cikin abin da ranar alkiyama take ɗauke da shi na ɗaga hankali ga mai hankalin shine duk inda galibi Allah zai maganar alkiyama sai ya gaya maka a ranar ba ruwan kowa da kai. Eh, ba ruwan kowa da kai. Duk inda wani ya kai ga ƙaunarka ko soyayya ko nuna maka kula da damuwa, a ranar alkiyama bai isa ya shiga hidimarka. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi.
اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ba mu ba kenan. Allah ya ce ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangiji, ku ji tsoron Allah. Allah ya ce ya ku mutane, Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halice ku. Wakhshaw yawman, Allah ya ce kuma ku ji tsoron haɗuwa da wata ini. Kamar wani ne ya ce Allah, wace ini ne? Ya ce la yajzi walidun an waladihi, wata ini ce, wani ini ne da uba baya iya taɓuka ma abin da ya haifa da komai. La yajzi walidun an waladihi, mahaifi bai iya kulla komai ma ɗan da ya haifa. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, haka ɗan wadda aka haifan, abin da aka haifan shi ma ba zai iya taɓuka ma wadda ya haife shi komai ba. Allah sai ce inna wa'adallahi haqqun, ku sani alƙawarin Allah gaskiya ne. Duk daren dadewa wannan inin za ta zo, wannan inin za ta zo. Allah sai ya ce fala taghurrannakum hayatud dunya, kar ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi al-garur, kar ku bar mai rudi ya ruɗe ku ya raba ku da Ubangijinku, kar ku bar shedan ya ruɗe ku. Allah ce ku ji tsoron haɗuwa da wata ini da uba ko uwa Ba da su iya taɓuka wani abu ma abin da suka haifa ba, haka shi ma ɗan ba zai iya taɓuka komai ma waɗanda suka haife shi. A wani ya ce wala yas'alu hamimun hamima.
حميم حميما.
Allah ya ce masoyi na kud da kud, wadda duk damuwan da ka shiga shi ma ta shafe shi. In kana asibiti, yana zirga-zirga a asibiti. Idan kana cikin wani damuwa, yana cikin damuwa. Allah ya ce ba wadda zai tambayi wani hali masoyinsa yake ciki a ranar alkiyama. Duk yadda ta ɓaci, ba wadda ya isa ya tambayi yaya babansa ko mahaifiyarsa suke. Ba uban da ya isa ya tambayi yaya ɗansa ko ‘yarsa take ciki. A wani gu ya ce inna yawmal fasli miqatuhum ajma'in.
إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين. يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون.
Allah ya ce inna yawmal fasli, ranar da za a rarrabe gaskiya da ƙarya, ran da za a ware gaskiya daga inda ƙarya take, ranar da za a yi hukunci tsakanin bayi, ran da za a zo da wadda ya yi cuta da wadda aka cuta, miqatuhum ajma'in. Allah ce to wannan ranar ita ce wa'adin haɗuwan kowa da kowa. A wannan rana Allah ya ce kowa da kowa, Allah ya ce zai haɗu. Yawma la yughni maulan an maulan shay'a. Allah ya ce masoyi, aboki, amini, Allah ya ce bai isa ya taimaki abokinsa ko masoyinsa da komai ba. Wala hum yunsarun, kuma ba za a taimaka musu ta kowace fiska ba. Yawma yanfa'u sadiqina sidquhum. Allah ya ce gaskiyar mai gaskiya kawai tafi da shi. Gaskiyar mai gaskiya kawai tafi da shi. Yawma la yughni maulan an maulan shay'a. A wani ku ya ce yawma yafirru al-mar'u min akihi.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Allah madaukakin sarki ya ce yawma yafirru al-mar'u min akihi, ranar da mutum yake gudun shaƙiƙinsa uwa ɗaya uba ɗaya, yake gudun wansa uwa ɗaya ko uba ɗaya, ko wadda suka fi so ciki ɗaya. Me yasa bayi so su haɗu? Saboda a wannan ranar a tsakaninsu akwai hakkoki. To gudun kar ya tauye wani hakki, wannan ya nemo shi. Duk inda ya ga ɗan uwan yayi, to shi zai canza hanya. Wannan na gudun wannan, wannan na gudun wannan. Yawma yafirru al-mar'u min akhi wa ummihi wa abi. Allah ce zai guji uwarsa, zai guji ubansa, ba zai yadda su haɗu da mahaifiyarsa ba, ba zai yadda su haɗu da mahaifinsa. Mahaifi yana gudun kar ya tauye hakkin yaron nan, yaron nan ya ja shi gaban Allah. Yaron yana gudun kar su haɗu da mahaifin, ya tauye hakkin mahaifin ko mahaifiyar, su ja shi su kai shi gaban Allah. Wa sahibatihi wa bani, yana gudun matarsa, yana gudun ƴaƴan da ya haifa, ba wadda yake so ya haɗu da wani. Kamar wani ne ya ce, Allah, me ya faru haka? Ya ce likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Kowane ɗayansu abin da ya sha mishi kai shi yake gabansa. Ba uwa ba, ba uba ba, ba ɗa ba, ba mace ba. Ka dubi abin da zai faru a ranar. Ko damuwa ne irin na duniya, aka ce akwai damuwan da zai same ni, Allah ya sauwaƙe. Amma a ce an rama ba ruwansa da damuwan, ai damuwan ta yi damuwa. To idan uwa ce a cikin damuwan, ba ruwanka da ita. Idan ɗa ne a cikin damuwan, to duk inda zaka ji Allah na ambaton alkiyama, sai Allah ya dinga cewa ku kula, rana ce da in an haɗu ba wadda zai tsaya ma wani, ba kuma wadda zai yi kara ma wani. Idan hakki daidai da farce ka riƙe na ɗanka, zai yi da'awar hakkinsa a ranar alkiyama. Idan hakkin mahaifinka ka riƙe daidai da farce, matuƙar dai bai yafe ba kuka haɗu, to a gunda za a maka hukunci zai nemi hakkinsa. A gunda za a maka hukunci a gabansa zai nemi hakkinsa. Yawma ta'ati kullu nafsin tujadilu an nafsiha.
يوم تأتي تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون.
Yawma ta'ati kullu nafsin tujadilu an nafsiha. Allah ya ce ranar da kowace rai za ta zo gaba ga Allah, tujadilu an nafsiha, tana kafa hujja da dalili. Allah ya ce amma a kanta, duk yadda kaga mutum ya zakalkale ranar alkiyama yana bayani, yana bayani, Allah ya ce kansa kawai yake so ya fita. Amma ba wanda ya isa ya tsaya yi magana akan wani. Duk Wanda kaga ya tsaya ya yi bayani a gaba ga Allah, yana ta kumfan baki, yana so ya subce kansa, Allah ya ce wallahi kansa kawai yake so ya fitar. In ya fitar da kansa, in da a riƙe duniya duka, Allah ya ce babu ruwansa.
يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى.
Allah madaukakin sarki ya ce yawaddul mujrimu, a wannan rana ta alkiyama mai laifi wadda ya ga al'amari ya ɓaci, la ilaha illallah, law yaftadi min azabi yawmi idhin bi banihi, zai so ya nemi alfarma a gun Allah a riƙe ƴaƴansa a cikin azaba a sake shi. Ta ɓaci ko ba ta ɓaci ba? Ta ɓaci. Yawaddu al-mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idhin bi banihi, inda za a ce duk ƴaƴan da ya haifa a riƙe a sa su a azaba a sake shi, zai ce Allah amin wannan alfarma. Wa sahibatihi wa akihi, da matarsa da ɗan uwansa wa ko ƙani, a ce duk za a riƙe su, da matar da wansa, ƙaninsa, ƙannensa, a riƙe a sake shi, zai ce Allah na amince. Wa fasilatihi allati tuwihi, da dangi da aka yi ta tarerayarsa, wannan ya kora shi ya ce wuce ka tafi makaranta. Idan an yi rigima a ce a zo a haɗu a family a yi meeting, wannan ya mishi faɗa, wannan ya tara nan, zai nemi alfarma a gun Allah duk a riƙe familin sannan don a sake shi. Wa man fil ardi jami'an thumma yunji, zai nemi inda Allah zai yarda a riƙe duniya duka a sake shi, zai ce Allah a sake ni a riƙe su. Shi yasa ba su gira ita rayuwa da ka gani, ko mahaifinka ne ka gan shi a kwance a ɗaki bai fita sallah ba, ka wuce ka fita. In ta ɓaci ba zai neme ka ba, ba ka neme shi. Kar ka yadda wai ka dinga jin wai kai ka fito a gida, a'a addini bai dame su ba, kai ka za ka yi addinin ka. Ka tsaya ka yi addini, ka yi addini. In babanka bayi fita sallan asuba, kai ka fito sallan asuba. In ta ɓaci za a yi a ware, wallahi da a yi a ware. Kai sallan ka, kai sallan ka. Idan akwai dama ka ja hankalin shi, ka ja hankalin shi, ka yi mishi wa'azi, ka mishi nasiha, ka yi. Amma in duk anguwan kowa ya bar fita sallah, kai ka fita. Duk taron wannan ba wanda zai tsaya bayani akan wani. In baka zo ba, kai za a tambaya me yasa baka fito jam'i ba. Ita sallah da Allah ya ce ayi sallah a jam'i, ya ce dole ayi sallah a jam'i ne kawai. Ka tsaya kai addinin ka, ka tsaya kai addinin ka, ka tsaya kai addinin ka, ka tsaya kai addinin ka. Ba wani wadda zai tsaya yayi jawabi a kanka ranar alkiyama. Kai za a tsayar, kai za a ma tambayoyi, kai ne za ka ba da amsa akan abin da aka tambaye ka. Idan wani ya shiga cikin rigimarka, shi ma a kira shi. Amma dai kai ne mai bayani akan kanka da kanka, kai ne mai bayani akan kanka da kanka. Wa man fil ardi jami'an summa yunji. Allah ce kalla, Allah ce ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, Allah ce ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, Allah ce ba zai yiwu ba. To irin waɗannan sifofi suna nan da yawa. In Allah ya zo siffanta alkiyama, sai ya dinga jan kunne, sai ya ce fa rana ce da kowa ta kansa yake yi. Lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum yawmal qiyamati yafsilu bainakum. Allah ya ce dangantaka, zumunci da 'ya'ya, Allah ce ba da su amfane ka ba. Me yasa? Yace yawmal qiyamati yafsilu bainakum, za a rabe tsakanin ku ranar alkiyama. Fa idza nufika fi suri fala ansaba bainakum yawma idhin wala yatasaalun. Allah ya ce ana hura kahon tashin duniya, to ba wani wa babu wani kani. To ɗaya daga cikin sifofi na alkiyama shine wannan ragabza. Daga jin hoton abin da zai faru kasan akwai tashin hankali. To Allah sai ya ce fa idza nufika fi sur, idan aka yi busa a cikin ƙaho, akwai busa na farko, akwai busa na biyu. Gwargwadon yadda malamai suke saɓani, waɗansu suna ganin busan uku ne. Akwai busan jijjiga duniya, akwai busan kowa ya mutu, akwai busan da kuma kowa ya tashi. Waɗansu malamai suka ce busa biyu ne. Wannan busa da za a yi duniya ta jijjiga shine kuma ƙarshe, bayan jijjigan kowa zai mutu, sai kuma busa na biyu kowa ya tashi.
Allah ce fa idza nufika fi suri nafkatun wahida, idan aka yi busa busa ɗaya, wa humilatil ardu, Allah ce za a wa humilatil ardu, za a ɗauki ƙasa, wal jibalu, da dutse, fa dukkata dakkatan wahida, sai a musu markaɗa ɗaya, ƙasar a yi lugu-lugu da ita, domin ita ma za a canza ta. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat.
يوم الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار.
To haka duwatsu, duk duwatsun nan da kake gani ga sunan manya-manya a duniya, yadda kaga kankara yake melting, yake narkewa, yake zagwanyewa.